Ya ku mu'mine, ku sani Allah subhanahu wataala ya kowane annabi da shirya da addinin gaske gab da zuwan tashin alkiyama, dan i zamo mai bashara ga wanda suka imani, mai gargaɗin wanda suka ƙi. Wannan annabi ya tsayin daka da isar da abin da aka sa shi, da bayanin duk abin da ya wajaba ga Allah subhanahu wataala. Ya kira mutane zuwa lalle suka ta Allah subhanahu wataala. Shi sa wannan annabi yana daidai da annabin da Allah ya faɗa a kansa a wata aya, yace laqad ja'akum rasulun min anfusikum, wani annabi ya zo muku dan cikin ku, azizun alaihi ma anittum, duk wani abu da zai wahalshe ku yana damunsa. Ku al'umma gaba ɗaya, in dai wani abu zai ba ku matsala, zai dame ku, zai kawo muku cikas, baya san sa, yana damunsa. Harisun alaikum, mai tsananin kwaɗayin alheri ne a garin ku. A muminan da suka imani da shi yana tsananin rangwame, mai rahama ne gare su. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallama a matsayin ƙaunarsa a gun muminai shine mafi ɗaukakar abin ƙauna in dai ka cire Allah subhanahu wataala maɗaukaki. Shine mafi ƙaunar abin, shine mafi ƙaunar muminai baya ga Allah subhanahu wataala. Shine wanda ƙaunarsa ta zama wajibi, ta zama farilla daga cikin farillan imani. Annabi aula bil mu'minina min anfusihim, annabi shi ya fi cancanta a gurin muminai fiye da kawukansu ko fiye da rayukansu. Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya fi cancanta da aso, shi ya fi cancanta da a taimaka, shi ya fi haƙƙin a kangewa mutunci, shi ya fi kai haƙƙin a kare masa duk wani abu da zai ci zarafinsa. Shi ne mafi cancanta kowane mutum da imani ya fara gabatar da abin da ya shafe shi kafin ya gabatar da abin da ya shafi kansa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa walidihi wan nas ajma'in. Ɗayan ku ba zai zama mai imani ba har sai ni na zamo na fi soyuwa a gare shi fiye da ƴaƴansa, fiye da iyayensa, kai fiye da mutanen duniya baki ɗaya. Hadisin Bukhari da Muslim ne. Bayan Allah, al'amari ya huce haka. Ƙauna Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ake gabatarwa a ƙaunar kanka ko ƙaunar rayuwarka. Ya tabbata hadisi Bukhari, hadisin Abdullahi bin Hisham, ya ce muna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi sallallahu ya riƙe hannun Umar bin Khattab. Umar bin Khattab ya ji daɗin riƙe wannan hannu, abin ya masa daɗi. Babban irin Annabi sallallahu ya riƙe hannun Umar cikin mutane kuma. Sai Umar ya ce na rantse da Allah ya Rasulullah, na fi son ka in ba raina da yake kirjina ba. Na fi son ka duk a duniya in ba raina da yake komai, na fi son ka akan komai a duniya in ba raina da yake cikin kirjina ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce la wallazi nafsi biyadihi hatta akuna ahabba ilayka min nafsik. Sai ya ce a'a Umar, na rantse da wannan raina yake hannunsa, ba za ka zama mai cikakken imani ba har sai na fi soyuwa a gare ka fiye da rayuwarka. Umar shi ko nan take ce na rantse da wannan raina yake hannunsa, na fi son ka fiye da rayuwata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ana ya Umar, yani al'ana tamma imanuka ya Umar, yanzu ka zama mai cikakken imani. Saboda haka wannan hadisi yake nuna cewar a gun muminin da iza muminin gaske, rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta fi, ko mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi rayuwarsa. Akan mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwamace shi ya rasa rayuwarsa. Bayan Allah, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce annabi aula bil mu'minina min anfusihim, annabi shi ya fi a gun muminai fiye da rayukansu. A bayan Allah, san Annabi sallallahu alaihi wasallam asali daga cikin asalin imani, kuma imani ba zai ci gaba sai da shi. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi wa jihadin fi sabili fatarabbasu hatta yati Allah bi amri wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Abubuwa takwas Allah subhanahu wa ta'ala ya lissafa: da iyayenku, da 'ya'yanku, da 'yan uwanku, da matanku, da danginku, da dukiyoyinku, da gidaje, da duk wani dai abu da kuke ƙauna. Abubuwa takwas ne malamai suka ce Allah subhanahu wa ta'ala ya san cewa duk ɗan adam ba abin da ya fi ƙauna a rayuwarsa fiye da waɗannan, shi sa ya lissafa su. Sai ce idan waɗannan abubuwa su kuka fi so akan Allah da manzo, fatarabbasu, to shikenan ku je ku zauna hatta ya Allah bi amri, har Allah ya kawo da al'amarinsa. Imam al-Qurtubi, babban malamin tafsirin duniya, ya ce ku zauna hatta ya Allah bi amri, ma'ana bi uqubatin ajila aw ajila.
Allah sai ya kawo ta uquba ta duniya, sai ya kawo ta uquba a lahira. In dai kun fi fifita waɗannan abubuwa guda takwas su fuka ƙauna akan Annabi sallallahu alaihi wasallama, to ku jira Allah zai kawo muku da wata uquba ta duniya, sai haɗa ku da musiba da bala'i a lahira. Kuma Allah wallahu la yahdil qawmal fasiqin, Allah baya shirye da mutane fasikai. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama shine mafi ɗaukakar abin ƙauna a gun mumini. Me yasa Annabi zai zama haka ba? Kai fala kaka ku Annabi zai zama haka ba. Shine fa sababin da yasa duk muka tsira daga shiga azabar Allah. Ba dan zuwan wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, wallahi da yanzu kawai muna rayuwa ne mu gama mu gama mu gama duk wannan daɗin, mu ji mu ji mu ji mu ji mu mutu kawai mu je mu shiga wata jahannama kuma shikenan. Zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam har ta jin daɗin duniya da haske da za a ji daɗin duniya shine albarkacin sa ya kawo. Sannan kuma za mu rayu mun yi imani mu je mu zauna cikin rayuwa ta har abada cikin ni'ima. Saboda haka ya ku za a yi wannan wanda yi maka wannan alkhairin ba za ka zama kafi ƙaunarsa ba. Ko duniyar Annabi sallallahu alaihi wasallama arzikinsa ake ci, to ballanta na wani imani kuma ci arzikin duniya, ci arzikin lahira. Abinda Allah ya ce rasulan yatlu alaikum ayatin lahi mubayyinatin liyukhrijal ladina amanu min adh-dhulumati ila nur. Wani manzo ne muka aiko muku da shi, wani irin manzo ne mai wata irin daraja muka turo muku shi, yana karanta muku ayoyin Allah, mai ayoyi masu bayanin komai fulla fulla. Duk gidajen jinka sai ka gane abin da ayoyin suke nufi, sai dai ka ki. Li yukhrijakum min adh-dhulumati ila nur, dan fitar da ku daga dufai na bala'i, dufai na shirka, dufai na zaman rashin inda aka sa gaba, dufai na rashin tsaro, dufai na talauci, duk dai fitar da ku ila nur, mai da ku kan haske na yadda za ku rayu, ku ji daɗi, ku samu kwanciyar hankali, ku samu imani, ku samu tattalin arziki, ku samu komai da komai, kuma ku mutu ku shiga aljanna. Ya za a yi wannan annabi kuma zai zama shi ya fi ko soyuwa a gun wani imani da shi ba? Saboda haka da wannan, ko da baka yi imani da shi ba kenan, ita kanta duniyar yana haska maka, shi ya taimaka maka wajen gane ta yadda za ka ci ta, ko da ba za ka yi imani da shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama fa shi ne abun soyuwa a gun mu'mini fiye da komai. Shi fa Annabi sallallahu alaihi wasallama rahama ce da ta game kowa da kowa, kowa da kowa.